Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku yi mana adalci. Kashi na biyu. Na gode sosai, my wife to be, amma a gida za a baki? Duk da yau ba dutin dare ne da ni ba, amma zan ce zan karɓa a ƙawata saboda ɗanta ba shi da lafiya. Za a iya bari na. Wow, to bara in zo in ɗauke ki ko? A'a, kar ka zo a yi zargin wani abin. Bara na zo kawai gidan sai ka kai ni. Za ki taho min da abincin da kika yi min? Yunwa nake ji. Ta ɗan yi shiru na sakanni kafin ta ce, a'a, ba zai yiwu in taho maka da shi ba. Za a zargi wani abin. Kaga an san kai na yi wa girkin, kuma yau bani da aikin dare. Idan na yi ƙarya zan karɓa wata aiki an yadda, ba za a yarda da ni ba idan na ɗauki abincinka. Eh ƙwarai, kina da tunani. Amma idan na zo zan dafa maka. Na gode sosai, ina jiran ki a bakin titi. Saka aje waya yana sauke ajiyar zuciya, sannan ya tashi ya fita da mota. Bayan ya ɗauko ta a hanya tana ta nuna jimaminta kamar ta fi shi son Sayyada. Da suka ƙarasa gidan ita ta gyara wajen da jinin ya ɓata, sannan ta shiga kicin ta ɗora masa makaroni jollof. A falo ya zauna yana ta danne zuciyarsa da kuma shaiɗan ɗin da yake ta kisima masa ya gwada sa'a a kan Safina, da taimake shi ko da romance ne. Lokaci ɗaya fitinannen sha'awa ta taso masa duk da Safinan ko hijabi bata cire ba. Allah ya sa aurenta yake son yi, duk da mutum baya hana kanshi jin sha'awar wanda ya masa. Amma a yanzu dai ba irin yanayin baya yake ji ba. Ji yake kamar ya gwada ta ko za ta amince ko sumbata ta ne yayi. Wata zuciya tana hana shi tana da yadda daren farkonsa da Sayyada ya kasance. Ya ci wa daren buri sosai, amma ƙarshe sai gashi ya zo masa a baibai. Ranar da ko sha'awar ta bai ji ba. Haka suka kwana ƙalau, ba wani abu da ya shiga tsakaninsu. Haka aka kasance babu wani marmari da shauƙin juna. To gaskiya yana son yin ƙara'i a wannan sabon auren da zai yi. Da haka ya daure ya dinga yaƙi da shaiɗan har ya samu ya fi ƙarfin zuciyarsa bai nuna Safina komai ba. A baki ta dinga bashi abincin kuma har bidiyo ta yi masa. Dama ta yi wasu a kicin. Bayan ta gama ci ta ce ya ɗauko sai ya dawo wasu kayan ko za ta yi wanka. Ya ɗauko suka tafi da abincin da kuma ruwan zafi. A hanya yake cewa Allah ya sa dai kar ta gane. Dan Allah ki yi iyayen ki ganin kin kaucewa yadda za ta san ki. Tukunna ma me za mu ce mata? Ke wace ce? Ta ce sai mu ce ni ‘yar uwarka ce, na zo zan kwana biyu, kuma za ka iya yin sirri da ni, shi yasa ka ce momi na zo gidanka na kwana biyu kafin na tafi. Ya ce kai, na gode Allah, na gode Allah da ya bani mace mai basira. I love you. Ta yi murmushi ta ce ai ka cancanci hakan ne, love. Lokacin da suka ƙarasa ɗakin bacci take, suka tsaya suna kallonta tana ta bacci. Ya taɓe baki ya ce kin ganta dai, ga shirman da ta yi abin da ya ja mata. Safina ta ce Allah sarki, Allah ya bata lafiya. Kai ma kuma bai kamata ka kafe akan ba za ta cire tsinken ba. Yanzu gashi ta cutar da kanta. Ya ce share ta. Ya fita ya siyo kayan shayi, biredi, kaza da fruit. Ya kawo ya ce idan ta tashi sai ta sa ta ci abinci. Suka zauna suna ta hira. Yana tambaya ta anya za ta iya kwana kuwa? Dariya kawai ta ce ni da na saba da kwana asibiti? Ba komai, ka je kawai. Ya ce to na gode sosai baby. Ku kwana lafiya. Ya fita yana waiwayenta yana murmushi. A ransa kuwa daɗi yake ji sosai. Dan ya fara hango da gidansa zai wanzu da zaman lafiya idan ya aure ta. Bayan fitarsa ta bi Sayyada da kallon wulaƙanci, wayarta da ya bata ta ajiye mata ta ɗauko. A hankali ta ɗago yatsan Sayyada ta ɗora akan wayar, ki ɗin ya buɗe. Ta sauke ajiyar zuciya ta matsa gefe. Lambarta ta fara ɗauka sannan ta shiga cikin waya ta fara bincike. Ba ta ga komai na rashin gaskiya ba, don haka ta ajiye mata. Sai ta dubo lambata ta a WhatsApp ta tura mata bidiyon Sadam wanda take bashi abinci a baki da kuma wanda take yin girki a kicin. Ta tura mata shi amma view once, yadda idan ta kalla sau ɗaya shikenan ba za ta sake kalla ba. Ta haɗa da rubutu a ƙasan ta ce ya kamata ki gane miji irin naki ba wanda zaki nakasa kanki a kansa ba ne. Kin dai gani kina asibiti shi kuma yana tare da wata. Cewa ya ji daɗin baki gado da aka yi ma, sannan ba zai iya kwana da ke ba. Yanzu haka yana can tare da wata. Ta yi masa girki kuma za ta kwana a gadonsa. Ban faɗa miki don ki tada hankalinki ba. Sai dan ki natsi ki gane da wa kike tare. Mijinki ƙaton manemin mata ne. Tana ta kallo a wayarta don ta kunna data bata ga Saddam online ba. Dama ya ce mata da wuri zai yi bacci. Har ta gama ta yi bacci sai ya da bata tashi ba. Ita ma ta kwanta a sallaya ta lulluɓa da hijabinta. Bayan ta zare layin da ta tura mata saƙon da shi daga cikin waya, ta fara bacci hankalinta kwance. Sayyada. Sai ƙarfe 1 na dare na farka, na bi ɗakin da nake da kallo, zuciyata ta fara zafi.
Ƙwalla ta zubo min. Tana da dinni na jawo kaina kasancewa ta a nan ɗin. Na kalli hannuna da ke naɗe da bandeji. Yana min zafi har yanzu. Hawaye ya sako min. Ciki na wayan, yunwa nake ji. Fitsarin da nake ji da kuma tunanin ban yi sallah magariba ba da isha ya sa na yunƙura na tashi zaune. Gabana ya faɗi ganin wata kwance a ƙasan gadon. Tsoro kuma ya ɗan kama ni. Duk da na yi tunanin Sadam ne ya aiko ta, to amma wace ce? Na san dai ƙanwarsa amma ko mutuwa zan yi ba za ta zo ta zauna da ni ba, saboda tsanar da ta min. Kuma banda ita ba shi da wata ƙanwa. Sannan ba zai iya zuwa ya faɗa a gidanmu ba, balantana na ce ko Khadija aka bashi. Wannan ma babba ce, ta fi Khadija ƙanwata. Da wannan sake-sake ne hanyar ban ɗaki, sai kuma idona ya sauka akan wayata. Na ɗauka na buɗe ta, da text message na fara cin karo, wanda ke ɗauke da cewar ki duba, na aje miki saƙo a WhatsApp mai muhimmanci. Da sauri na kunna data na shiga WhatsApp ɗin. Hannuna har rawa yake yi, saƙon da na gani da baƙuwar lamba na fara buɗewa. Na danna videos ɗin, wanda take bashi abinci a baki na fara gani. Ina karanta magana kuma hankalina ya ƙara tashi. Wallahi saura kaɗan fitsarin da nake ji ya kubce min. Da sauri na ƙara sabon ɗakin riƙe da wayar ina jin kamar na sa kuka. Kafin na yi alwala sai da na ƙarasa kallon sauran videos ɗin. Tabbas na gane kicin ɗina. Ga kuma falo na. Kuma shi kenan ba ni da damar sake kallon bidiyon balantana na kafa shaida da shi. Zargina ya zama gaskiya. Yau dai ta tabbata mijina yana neman mata. Kamar yana jira na bar gida? Na fashe da kuka sosai. Ina alwala ina kuka, sai da na fito daga banɗaki na share hawayena. Na ajiye wayar a gadon na shiga tashin wadda ke baccin. Baiwar Allah, na faɗa ina taɓa ƙafarta. Ta farka ta yaye fuskarta daga lulluɓar. Gabana ya faɗi, ganin ban santa ba, ban taɓa ganinta ba. Za ta girme ni tun a kallo ɗaya. Safina ta ce, "Anti Sayyada sannu, kin tashi ashe." Na ce, "Yauwa, amma wace ke?" Ƙanwar yaya Sadam ce, zuwa ya gida ya ɗauko ni, ni zan kula da ke. To na gode, a ramin hijabin ki zan yi sallah. Ta ɗauko jaka tana cewa ai ya haɗo miki ma har da hijabi a cikin kayanki. Na karɓa na sa, ta tashi ta bani sallaya na tada sallah. Kafin na idar ta haɗa min shayi, ta zuba min makaronin da kazar. Zuciyata zafi take min. Shi yasa na ɗaga hannu na daɗe ina addu'a Allah ya sassauta min abin da nake ji. Har sai da na ji mai ciwon ya dame ni da zafi sannan na sauke. Ta kalle ni ta ce, "Sannu Anti Sayyada, ga abincin." Yunwa nake ji, don haka na yunƙura zan ɗauka. Amma da na tuna wai wata ce ta dafa abincin sai na koma na zauna. Ƙwalla ta kawo min idanu, na ce, "Ya sunan ki ke ɗin? Kuma ban san ki a ‘yan uwan shi ba." Ta yi murmushi ta ce, "Suna na Hafsa. Kuma ni da babar shi da babata uwa ɗaya uba ɗaya suke. Ina yawan zuwa gidan ai. Dan dai ba kya zuwa ne sosai. Su ma kuma 'yan gidan ban ga suna zuwa gidan naku ba, shi yasa ba za ki san ni ba." Ok, amma wannan abincin daga ina kika same shi? Eh to, ni dai ya kawo ne kawai. Na ji san ba zan iya ci ba, ba zan iya cin abin da karuwarsa ta dafa ba. Duk da yunwa da nake ji haka na ƙi ci. Na sha iyaka shayin, na ci ayaba, ta bani magani na sha, na koma na kwanta ina jin zuciyata na min nauyi. Sadam ya daɗe yana cutata, ya daɗe yana ƙuntata min. Dan kafin ya aure ni yake gana min azaba. Sai yaushe ne zan fara more daɗin soyayya wai? Bayan aurenmu na yi zaton shi kenan ne da baƙin ciki sai hange daga nesa. Ashe zaman yana can a gaba. Zuciyata ta dinga zuga ni akan na bar asibitin nan kawai na tafi gida, in je in ritsa shi da karuwa a yi wacce za a yi. Ba tare da dogon tunani ba na tashi, na sauka daga kan gadon na zura hijabi. Safina ta kalle ta ce, "Anti, ina za ki je?" Gida zan tafi, na ji sauƙi. Sai ta tashi da sauri ta ce, "A adan Allah, ki yi haƙuri ki zauna har sai an sallame ki. Kuma yanzu dare ya yi ma." Tsaki kawai ne na buɗe ƙofar na fita. Da gudu ita ma ta fito tana shiga ofishin likita. Ta sanar da su, sai ga likitan ya fito da saurin sai ta da ni yana faɗin, "Madan, ya haka? Menene ya faru?" Ka sallame ni kawai, ni gida zan tafi, a gida zan kwana. Ki yi haƙuri, ba zai yi in sallame ki yau ba. Sai dai ko zuwa gobe, kin ga dare yayi. Sai kawai na fara hawaye. Sai yanzu ma na tunanin ba zan samu abin hawa ba ai. Ya ce, "Ki yi haƙuri ki koma, please." Safina ta kama hannuna tana bani haƙuri ita ma. Ta ja ni, sai na bi ta muka koma ɗakin. Baccin da ban koma ba kenan. Na ga tsawon daren sosai. Na yi kuka na ƙoshi. Na kuma tuna abubuwa da dama wanda yanzu nake nadama aikata su. Da asuba Safina tana yin sallah ta ce za ta tafi gida, za ta dawo min da abinci. Na yi mata godiya, da ta fita sai ta tsaya ta kira Sadam a waya, ta faɗa masa ta bar asibitin. Ya kamata shi ya je.
Ya ce, "Na gode sosai baby, amma fa ni ba zan fita yanzu ba gaskiya, sai zan fita aiki sai na leƙa ta. Amma dai ya kamata ka je da wuri, don jiya ma cewa tai ba za ta kwana a asibiti ba, da kyar ta haƙura. Likitan ya ce yau zai sallame ta." Au, haka ma za ta yi? Ai da ya bata ta dawo ɗin. Ta zauna, idan hannun nata ya riɓe aka yanke aikin gani ba zan zauna da musaka ba. Safina ta yi dariya ta ce, "Ba zai ma faru ba, ka je dai don Allah, sai ka kai mata abincin kari, jiya shayi kawai ta sha. Gaskiya ni ba za ta takura ni ba, bacci bai ishe ni ba, ina ta tunanin ya kika kwana. Ya na kwana, ko dai ya mataka ta kwana? Wallahi ke nake tunani, an ɗora miki nauyin da ba naki ba, gashi ina fargaba kar ta gano wace ce ke a samu matsala." Ta yi dariya ta ce, "Idan ma aka gane ba na jin za a samu matsala ai. Na ga antanta tana da haƙuri. Za ki jira in zo in ɗauke ki? A'a, zan tafi a Daidaita Sahu. Zan yi muku girki kai da ita sai in dawo. To me zai hana ki zo ki yi a nan gidanmu? Please. To bara na zo ɗin. Ta ɗan jima a tsaye kafin ta samu a Daidaita Sahu ta hau. Ta kama hanyar gidan Sadam. Da ta ƙarasa kiransa ta ya zo ya buɗe mata. Suka ƙara gaisawa, ta shiga kicin da sauri. Ya bi bayanta yana jin yadda yanayinsa yake canzawa, sai dai yana ta ƙoƙarin dannewa. Kayan ciki ta gyara ta ɗora, sannan ta ɗora shayi. Ta ɗauko doya tana ferewa. Shi kuma yana ta kallonta tana burge shi. Ji yake ina ma a ce an yi auren su matarsa ce. Da babu abin da zai hana shi rungume ta, ko zai je sassaucin yadda sha'awar take gigita shi. Amma babu dama. A gaskiya bai taɓa gwada yi mata ko da magana batsa ba. Bai sani ba ko za ta amince da romance. Ya dinga sauke numfashi yana amsa mata hira da take masa da eh, a'a. Har dai ta ce, "Babe, ko baka da lafiya ne?" Lafiya ba lau ba. Me ke damunka? Ke ce. Kewarki ce za ta kasara ni. Kewa kuma, ba ga mu tare ba? Ba irin wannan kasancewa ba ai. Zan so wacce tafi wannan kusanci. Ta yi murmushi, ta ce, "Ni dai ban gane ba, kuma ba na son na gane. Please mu bar wannan zancen." Ok, kawai ya ce, ya tashi ya bar kicin ɗin. Ta bi shi da kallon tausayi cikin shauƙin so da ƙauna. Har ta kammala komai bai dawo kicin ɗin ba. Ta zuba wanda za ta kai wa Sayyada, ta zuba masa nashi, ta fito falon. Ta same shi kwance a kujera. Ta ajiye tana cewa, "Na yi zaton ma ka yi wanka, kana karyawa sai dai kawai ka tafi ka kai mata." Ya sauke numfashi ce, "Yanzu zan yi. Za ki taya ni ko?" Ta yi kamar bata ji shi ba, ta ce, "Ka ci abincin." To ki zo mu ci mana. Sai ta girgiza kai alamar a'a. Dan Allah zauna mu ci, ya min yawa ai. Ta zauna suna ci suna kallon soyayya da murmushi. Har wanke-wanke ta yi ta gyara komai tsaf. Ta jiyo za ta bar kicin ɗin ta gan shi ya tsare hanya. Kuma ba kamar ɗazu da yake da jallabiya a jikinsa ba, yanzu gajeren wando ne kawai a jikinsa. Da alama kuma daga wanka ya fito. Tsoro ya kama ta. Kafin ta yi magana ya ce, "Safina, can I give you a hug? Please, my wife to be." Sayyada. Na yi zaton tun asuba Sadam zai zo. Na ji shiru har gari ya waye. Ga yunwa ina ji. Ina cikin jerin mutanen da ɓacin rai ko jinya baya hana su cin abinci. Ko makaronin da ban ci jiya ba kishi ne. Na ƙara haɗa shayi na sha, na ci kazar. Dan da na duba na fahimci gashin bakin titi ne, ba ita ta gasa ba. Ina ci ina hawaye. Idan na tuna yau Sadam ya kwana da wata a gadonmu na sunna, sai na ji kamar rayuwata ta zo ƙarshe. Fitan numfashi na har canzawa yi. Wajen ƙarfe 9:30 na gaji da jiran shi, na daura zuciyata na ɗauki waya na kira shi. Kira biyar bai ɗauka ba. Zuciyata tana raya min yana can tare da macen, sun ɗora daga inda suka tsaya daren jiya. Sai na ji ba zan iya ci gaba da zaman asibitin ba. Duk da safen nan da likita ya duba ni ya sake bani haƙuri ya ce na bari Sadam ɗin ya zo. Sai ya dinga zuwa gida yana duba ni kullum. Amma na kasa haƙuri na tashi na ɗauki wayata na saka hijabi na na fice. Allah ya taimake ni har na kai bakin asibitin babu wanda ya gane bani da gaskiya. Na tara a Daidaita Sahu na hau. A hanya ma sai hawaye nake, ina kuma fargaba abin da zan je na tara. Wallahi in dai ya tabbata da wata a gidan, dole ya sake ni duk taurin kansa. Muna dab da ƙarasa gidan na hangi wata mace ta fito daga gidan tare da Sadam. Kirji na ya doka da ƙarfi, sai dai kafin a Daidaita Sahun mu ya ƙarasa, tuni ta hau a Daidaita Sahun da ya zo wucewa, an ja sun tafi. "Tsaya, sauke na haka," na faɗa da ƙarfi don ganin Sadam ya juya da sauri zai koma cikin gidan. Ko gama tsayawa bai yi ba na fito, hakan ya sa na faɗa a ƙasa tim. Ban damu ba na miƙe da sauri na cimma Sadam da ke shirin shiga gidan. Shi kuwa wata kunya ce da fargaba ta kama shi, saboda ya san dole ta ga Safina, kuma sai yake jin kamar za ta gane ya rungumi Safina Har ma ya yi kisan ɗinta a cikin gidansu. Da sauri na fusgo jallabiyar jikinsa cikin ƙaraji na ce, "Wace ce wannan? Sadam, da waƙa kwana a cikin gidana?" Yana juyowa ya sharara min mari. Rai haɗe ya ce, "Ashe baki da hankali? Ni za ki wa ƙazafi a titi a bainan nasi?" Na ci kwalasa na fashe da kuka ina faɗin, "Ni za ka mara akan haƙƙina? Ba zan sake yadda ka ci zarafina akan gaskiya ta ba wallahi. Wace ce wannan karakota? Uban me ya kawo ta gidana da sassafe? Kuma uwar wace ta yi maka girki jiya a cikin gidan nan?" Da ƙarfi ya ƙara min marin, sannan ya fusge rigarsa. Takaici da zafin zuciya suka sa na zube a wajen na rushe da kuka. Gashi ƙofar gidanmu a titi ne, masu ababen hawa sun fara faka suna kallon mu. Cak ya ɗauke ni ya cikin gida da ni. Ina ta zillewa ina zagin shi ina faɗin, "Ka ajiye ni, wallahi yau sai ka sake ni, kuma ba zan taɓa yafe maka ba, ɗan iska fasiki mazinaci." "Kar fa ki fama hannunki, ba ki da hankali ne?" Ya faɗa kamar bai damu da zagin da nake masa ba. Bai ajiye ni ba sai da ya sada ni da ɗakina, ya kulle ƙofa. Duk da ba a hayyaci na nake ba, amma idona tar yake akan gadona, inda na ga pant a yashi akan gadon. An buɗe shi kamar wanda aka shanya shi. Tashin hankali bai sa na yi wa kallon gadon tsanaki ba, don tabbas zan gane nawa ne. Na zauna a jikin ƙofar na ɗora hannuna a kai na rushe da kuka ina faɗin, "Na shiga uku, Sadam ka cuce ni, ba zan taɓa yafe maka ba." Duk wannan ihun da nake yana falo yana jiyo ni. Shi kuma abin duniya duk ya ishe shi. Ya yi nadama gayyato Safina. Allah ne shaidarsa bai taɓa kusanta wata mace ba bayan Sayyada. Duk 'yan tsalle-tsallensa a iya waya yake ƙarewa. Wannan ta san yana yi. Yana yin sex chat har ya sama kansa nutsuwa. Amma ya sani a yadda soyayyarsa da Sayyada ta kasance kafin aure, dole ta iya zarginsa a yanzu. Ai shi ne ya zubar da girmansa a wajenta. Amma idan za ta yi masa adalci, tunda bai zarge ta ba, bai kamata ita ma ta zarge shi ba. Dalili kuwa shine ita da shi ƙwarai sama ce take dukan ta ƙasa. Sayyada, auren ki fa zan yi. An saka ranar aurenmu. Ɗaurawa ne kawai ya rage. Idan baki yarda da ni ba a yanzu sai yaushe? Ashe ba ni da wata alfarma a wajenki? Ba ni da matsayin da zan nemi abu ki bani? Please, just romance. Ki amince da ni. Ba za ki taɓa da na sani ba. Na rintsa ido tana da irin kalaman yaudara da ya dinga yi min. Nuna mini yake duk matan duniya ma kyamar su yake. Da ni kaɗai zai iya sex. Ashe zai iya maimaita wata macen wannan kalaman da ya min amfani da su har na amince da su? Lallai duk wacce ta yarda da daɗin bakin namiji za ta sha giyar mamaki ta yi mankas har ta yi tumɓele. Ni sai ya da kurakuran da na yi a kan Sadam, sai dai in roƙi Allah kawai ya yafe min. Amma na tabbata shugabar daƙiƙan matan duniya. A gaba za ku ji labarin kalar ta soyayya. Na ci kuka na gode wa Allah, a nan ƙasan ɗakin bacci ya kwashe ni ban shirya ba. Sai da ya daina jin kuka na sannan ya buɗe ni, a zatansa na haƙura ne. Sai ya same ni ina bacci. Ɗaukata da ya dan ya mai da ni kan gado ya farkar da ni. Na sauke idona a cikin nashi. Na zabura zan dire sai na fama ciwo na. Na saki kukan azaba ina jin dama kawai na mutu na huta. Dan ganin Sadam yana azabtar da ni ba ɗan kaɗan ba. "Sorry sweetheart," ya kira ni da sunan da yake min daɗi a da, amma yanzu haushi na ji maimakon daɗin. "Ka ajiye ni," na faɗa ina hawaye. "Ok," ya ɗora ni akan gadon. "Na tsane ka." "Ki dakata da wannan shirman please. Ya jikin naki?" Na haɗiye yawun baƙin ciki. Banda raini ni zai tambaya ya jiki? Na rufe ido kawai hawa yana sake kwaranya daga idona. "Ki tashi ki ci abinci ki wanka, ko za ki ɗan ji daɗin jikinki." Na yi shiru ban kuma buɗe idona ba. Tabbas Allah ya taimaki Sadam da ya ƙaddara wannan ciwon na hannuna. Da yau ban san adadin haukar da zan nuna masa a cikin gidan nan ba. Ganin na limshe idona ya zaton bacci nake, sai ya tashi ya bar ɗakin. Yana fita na tashi na leƙa ta windo, na hange shi a falo yana waya. Ban dai jiyo abin da yake cewa ba. Yana shiga ɗakinsa na sa hijabi da takalmina da sauri, ko ta ban tsaya ɗauka ba. Na fito cikin sanda na bar falon. Allah ya taimake ni mai gadi yana cikin ɗakinsa, da haka na buɗe gidan na fita. Allah ya sake taimako na, ina fita a daidaita sahu na ajiye maƙocinmu. Na faɗa ina faɗa masa ya sauri mu tafi. Aiko ya bi umarni na, ya fafake mu a guje yana tambayar lafiya. Na ce mahaukaci ne ya biyo ni, kuma gudu gare shi kamar babur. Ya ce subhanallahi, gaskiya to biki kyauta min ba. Salon ya jifa ya fasa min gilas? Ya ƙara gudu sosai, cikin sakanni muka bar unguwa. Na iyaka ƙoƙari na ganin na saita kaina kafin na shiga cikin gidanmu. Na shiga ɗaki na gaishe da mama, na ce ta bani 200 zan ba mai a daidaita sahu. Ta bani na fita na kai masa sannan na dawo ɗakin. Na zauna na sunkuya da kai. Ta kalle ni ta ce, "Sayyada, lafiya kuwa? Na ganki a hargitse, me ya faru?"
Sai na fara kuka na ce babu komai. A'a, babu komai zaki zo haka ba shiri ki saka ni a gaba da kuka? Ba za ki faɗa min ba? Ko ke da Sadam ɗin ne? Na gyaɗa mata kai alamar e, don na shirya sanar da ita abin da yake faruwa. Saboda a yadda nake ji a raina kawai na gama zama da Sadam. Damuwa ta bayyana a fuskarta, ta ce menene ya faru? Wani abin ya miki? Daidai nan kuma baba ya sallama a ɗakin. Na gaishe shi, bai amsa ba ya ce sai ya da kukan me kike yi? Mama ta ce ita da mijinta ne, yanzu nake son jin menene ya haɗa su. Nan take baba ya haɗe rai kamar hadari. Ba na son jin komai da ya shafi zaman auren ku Sayyada. Da haka tashi maza ki koma ɗakin ki. Mama ta ce amma malam bata taɓa kawo ƙararsa ba. Ya kamata a tsaya a saurare ta a ji da me ta zo. Ko da me ta zo ba mu da maganinsa. Ba dai shi ta zaɓa ba, to ta je ta rayu da shi. Ko kashe ta yi sai dai na ce Allah ya ji kanta. Ba dai na ɗaga kaina ne masa kallon banza ba. Na fashe da kuka na ce baba dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Wallahi na gaji da auren nan kuma na yi nadama. Nadama ki ta zo a makare. Kar ma ki sake ki furta abin da ya miki. Ni sai dai ma na ce yayi min daidai. Kuma daga yau kan na sake jin wata matsala ta kawo ki gidan nan. Tun daga ranar da na bashi ke na faɗa muku kyauta ce ta har abada. Idan ya ga dama ya kwaɗa ki ya cinye. Ko sakin ki ya dama kar ki tunkaro gidana. Tashi ki koma. Ya ƙarasa yana daka min tsawa. Na kalli mama sai na ga ta kau da kai daga kallona. Ina tafi a hanya ina gunshekar kuka kamar mara galihu ko wata ƙaramar yarinya. Ba na ma kallon gabana kawai jefa ƙafata nake. A raina ina tambaya shin wace irin zuciya ce da abbana. Allah mamallakin kowa da komai ma muna yi masa laifi ya yafe mana. Shi babu me yasa ba zai yafe min ba? Hon ɗin mota na dinga ji babu ƙaƙƙautawa ta bayana. Da haka na waiwaya na ga ta ina na tare mai mota hanya, sai na ga mota Sadam ce. Na juya na ci gaba da tafiya. Ya fito daga mota da sauri ya sha gabana ya ce ki zo ki shige mu tafi. Ai da kin san baki da wani sauran matsuguni a gidanku. Ina fata dai haukaki bata yi tsananin da hakika faɗa masa abin da ya faru ba. Ina kuka na ce abin da ya faru wanne daga ciki? To wanda kake gudun shi na faɗa musu. Na faɗa musu kai mazinaci ne, fasiki. Ya ɗaga kafaɗa ce shikenan. Ai dama sun san ni da ke mazinata ne tuntuni. Dan ba a mazinaci sai dai mazinaciya. Na ji magana kamar sauka a rada a kaina. Kafin na nemi amsar bashi, ya fusgi hannuna mai lafiya ya ja ni zuwa wajen mota. Ya buɗe ta ya tura ni. Idan ma bai tura ni ba shigar zan yi wallahi. Dan yanzu na fahimci gidan nashi da nake ganin shine damuwata. Zaman cikinsa ya zame min dole. Sai ranar da bakin ciki ya ajali na zan bar shi. Ya shiga motar ya ja muka tafi. Na kifa kaina a cinyata ina ta rera kuka. Bai yi min magana ba har muka ƙarasa gida. Kai jama'a. Wato wasu matan suna ganin rayuwa a gidan aure. Amma fa ni ban ga hikimar iyaye su juya yarinya baya ba don kawai ta samu ƙaddara ta aure ko kuma ta yi wani kuskure. Ba a taɓa gyaran ɓarna da ɓarna. So tari korar yarinya da ake ana kyararta wai don ta yi wani kuskure, wallahi shi yake ƙara jefa ta a matsala. Na farko mijin yana ƙara samun ɗaurin gindin da zai wahalar da ita ne, don yana ganin ba ta da yadda za ta yi, ba ta da wurin zuwa, ba ta da wani mai karɓarta. Na biyu kuma yana saka mata damuwa matsananciya da za ta iya jefa ta cikin wani ciwon. To, Allah dai ya sassauta duk wanda yake fama da matsaloli na gidan aure, walau mace ko namiji. Allah kuma ya ba wa ma'auratan da suka tsaya bisa gaskiya ladan wannan aure da suke, ya saka musu da mafificin alkhairi. Ku dai ku biyo ni domin jin labarin rayuwar auren Sadam da Sayyada. Mun gode muku da jimirin saurare.